Malam Sa'idu da ke zaune ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, ni fa wannan ƙazafi da cin mutunci da kuma daraja da ƙimata da wata ƙaramar yarinya ke neman zuba min ba zan lamunta ba. Bayan haka kuma ina zargin sata aka yi domin ta wulaƙanta furfurata. Wani banzan kallo Sa Abdallah ya watsa masa, ya take ji yake tamkar ya shaƙe shi ya mutu. Ya tsani mutum mara kamun kai da sanin ciwon kanshi. Malam Sa'idu kuwa kallon firinsifal ya tare da faɗin, Malam Hassan, ina da lambar da zan kira a same ta kai tsaye, idan ka amince sai na kira. Kai firinsifal ya gyaɗa tare da cewa, oya, za ka iya kira. Cikin sauri Malam Sa'idu ya ciro wayarsa aljihu tare da dialing ɗin lambar Mamawo. Yana jin kira ya shiga ya miƙe ya fita, da kallo suka bi shi. Sa'awal ya kalli Sa Abdallah tare da cewa, eh zaman ni fa ba ban yarda da fitar mutumin nan ba. A kira shi ya dawo ya yi waya a gaban kowa in dai har ba wani abu yake kullawa ba. Kai firinsifal da sauran malamai suka gyaɗa alamar haka ne. Sa Abdallah kuwa numfashi ya fesar kana ya ce, no, ku bar shi. Lokacin da kiran Malam Sa'idu ya shiga wayar Mamawo tana ƙoƙarin fita daga gidan. Ganin kiran sa ya sa ta tsayawa a zauren. Ta gyara robalin ɗin da ke jikin wayar. Kana ta kai kunne tare da cewa, Yaya Sa'idu, ina kwana? Cikin ƙasa da murya ya ce, lafiya lau Saude, ina Nina? Ta zo yanzu, ana buƙatar ganinta a makaranta. A kan wannan maganar da muke yi, ina fatan kin ja mata kunne domin kada a samu matsala. Zara ido Mamawo ta yi cikin alamun tsoro ta ce, Yaya Sa'idu, ni fa wallahi tsoro nake ji. Watanin kada ta canja magana ya sa a kore mu a gari ko kuma a sa waɗannan dogarawan marasa imani su zane mu. Fuska ya bata tare da faɗin, babu abin da zai faru, ke dai ki tsawatar mata sannan ki jaddada mata kada ta yi kuskuren kiran sunana akan ƙazafin da ta yi min, kuma alƙawarin kuɗin mu yana nan. Bai jira cewar ta ba ya saurin katsewa. Da kallo ta bi wayar sai kuma ta juya ta koma cikin gida, kai tsaye ɗakin su Nina ta nufa. Daga bakin ƙofar ta tsaya ta ɗaga labulen. Zaune ta hango ta hannunta dafe da cikinta, idanunta na tsiyayar hawaye. Ya mutse fuska ta yi cikin halin ko in kula ta ce, ke kuma fa kika zo kika takure kamar wata babbanin akuya, ba za ki je makaranta ba ne? A raunane ta ɗago idanunta da ke jike da ruwan hawaye ta kalle ta, murya na rawa ta furta, Mamawo, ciki na ciwo yake, sannan gaɓoɓina sun ɗaure, ba zan iya zuwa ba. Bakin zaninta ta kunce ta ciro ₦100 ta wurga mata kana ta ce, zai wuce, yunwa ne, ki je ga can guntun ɗumame a tukunya, sai dai ba miya, ki duba akwai gauta a kan murfin kwano. Ki je ɗaki ki ɗauki ƙaragon 50 ki sha da koko, kina gamawa ki tafi makaranta. Ina fatan kin riƙe maganar da na faɗa miki jiya. Wallahi tallahi idan kika kuskura kika yi gangancin ƙin bin magana ta, ni da ke ne. Ta yi da maganar tare da juyawa har ta fita, ta dawo ta ɗaga labulen ta ce, kada fa ki bari in dawo in same ki, maza ki wuce ki tafi don ko kin zauna babu abin arzikin da za ki tsinana. Sannan idan kin je an tambaye ki wani abu akan ɗan uwana ki tozarta shi, wallahi sai dai ki nemi wani gidan. A raunane ta gyaɗa kai kana ta miƙe da ƙyar ta buɗe Ghana must go ta ɗauki yunifom ɗinta ta sanya. Kallon agogon da ke bangon ɗakin tai, ƙarfe 10:40. Numfashi mai zafi ta fesar tare da ɗaukar jakarta ta rataya ta fita ƙofar gidan ta ja ta rufe a hankali. Take tafiya yayin da cikin ta ke sake damƙarta, sai ta fita bakin hanya ta samu adaidaita ta shiga. Banda tsinkewa da bugawa da masifaffen ƙarfi babu abin da zuciyar take yi. Suna isa bakin makarantar mai adaidaitan ya fakin, fita ta yi ta miƙa masa ₦100 kana ta nufi cikin makarantar daidai lokacin da Sa'awal ya fito daga ofis ɗin. Ganin ta ya sa ya ɗaga mata hannu alamar ta zo. Ba musu ta nufi inda yake, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Kallonta yake har ta iso kusa da shi, bai ce da ita komai ba har suka shiga ofis ɗin.
Ganin mutanen da ke zazzaune a ofis ɗin ya sa cikinta ya sake murɗawa da masifaffen ƙarfi. Cikin sauri ta rintse idanunta, cikin raunin murya ta ce, "Ina kwanan ku?" Firinsifal da Sawal ne kaɗai suka amsa. Sa Abdallah kuwa goshinta ya tsira wa ido yana kallo. Ajiyar zuciya firinsifal ya sauke kana ya ce, "Head girl, sake maimaita abin da kika faɗa shekaran jiya akan Malam Sa'idu." A hankali ta daga kai ta kalli Malam Sa'idu kana ta kalli firinsifal, zuciyarta na tsinkewa da masifar ƙarfi. Zaman farin eyeglass ɗin da ke fuskarsa ya gyara ya ce, "Head girl, kin yi shiru, ki sake maimaita abin da kika faɗa a kan Malam Sa'idu domin mu san matakin da za mu ɗauka a kan shi." Kai ta girgiza, hawaye na kwaranya daga idanunta, kana ta kife a kan cinyarta ta shiga rera kuka mai tsuma zuciya. Shin ta ya za ta fara shawo bakin zaren? Shin ta ya za ta fara ƙaryata kanta da kuma mutumin da ke ƙoƙarin cetonta? Duk ido suka zuba mata suna jin yadda shekar kukanta ya karaɗe cikin ofis ɗin. Sawal da ke tsaye ce, "Nina, ke ake sauraro, kuma ki shiru ki faɗa abin da ya kawo mu, kowa ya watse." Cikin rauni da tsinkewar zuciya ta dago idanunta da ke cike da ruwan hawaye ta kalle su ɗaya bayan ɗaya. A hankali ta mai da idanunta kansa Abdallah da ya zuba mata idanunsa da suka sauya launi. Lumshe idanunta ta yi, muryar Mamawo ya dawo sabo a cikin dodon kunnenta. Cikin sallamawa da gajiyawa da rayuwar da karaya ta buɗe baki da nufin ta fara magana. "Ƙarya na yi muku, duk abin da na faɗa muku ba gaskiya ba ne, ƙazafi ne masa, sannan saka ni aka yi." Cike da mamaki suka kalle ta. Malam Sa'idu kuwa wani maskilin murmushi ya saki yana kaɗa kafaɗarsa. Firinsifal da mamaki ya gama cika shi ya ce, "Ban fahimci me yake nufi ba, kamar ya saka ki aka yi, sannan wa ya saka ki?" Nina kuwa lokaci ɗaya jikinta ya kama bari, idanunta suka fara lumshewa, duhu na mamaye su. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta kana ta ce, "Wannan shi ne ya sa ni." Da sauri suka kalli saitin hannunta, a tare suka sare ido da ɗimbin mamaki suna kallon wanda ta nuna. Da wani irin mamaki da al'ajabi sa Abdallah ke kallonta, idan har ba gizo idanunsa ke mashi ba, tabbas shi ya ga ta nuna. A hankali ya juya ya kalli bayansa ganin ko da wani a bayan shi. Ga mamakinsa shi kaɗai ɗin ne a wajen, haka na nufin shi take nufi ba wani ba. A fusace Sawal ya daka mata tsawa cikin fushi ya ce, "Ba ki da hankali Nina, kin san me yake faɗa kuwa? Kina cikin hayyacinki ko kuwa kin samu matsalar ƙwaƙwalwa ne?" Firinsifal kuwa ido kawai ya zuba mata tare da tallafe kwancinsa yana kallonta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaura fuska kana ya ce, "Ke girl." A hankali ta dago idanunta da ke jike da ruwan hawaye, da rauni ta kalle shi, muryar tana rawa ta ce, "Na amsa." Cikin tsira mata ido ya ce, "Ki kalle mu da kyau, shin akwai tsaranki ko kuma abokin wasanki a nan?" Ba tare da ta kalle shi ba ta girgiza kai, still hawaye yana kwaranya daga idanunta. Still babu walwala tare da shi ya ce, "Ok, menene ainihin abin da ya faru? Shin abin da kika faɗa ne gaskiya ko kuma wannan sabon da kika dawo da shi?" Kife kanta ta a cikin cinyarta ta shiga rera kuka cike da rauni, shin me za ta ce? Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Da ke nake magana." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba." Sa'awar da takaici ya gama cika shi ya watsa mata harara a hasale ya ce, "Khadija, shin akwai abokin wasanki a nan? Ba don darajar karatu ba. Shin kin isa ki haɗa hanya da AA Zaman ne? Bare kuma har a ce magana ya haɗa ku?" Cikin hargagi da borin kunya Malam Sa'idu ya miƙe idanunsa kan firinsifal ya ce, "Sannu Malam Hassan, a gaskiya ka bani kunya, da yake an taɓo ɗan masu jini a wuya shine za a tsaya ana can magana. Amma ni lokacin da ta min sharri ai babu wanda ya saurare ni. Don haka in dai adalci kake son yi, ka yi gaggawar ɗaukar matakin da ya dace a kan kasafin da aka shirya min, sannan aka nemi muzanta ni. Wasu daga sun ga Allah ya ba su dama sai su nemi wulaƙanta mutum." Cikin sauri firinsifal ya ɗaga masa hannu, babu walwala tare da shi ya ce, "Dakata Malam Sa'idu, Ya kamata ka san abin da za ka riƙa faɗa, sannan ka san da wanda kake magana. Kada ka manta wane ne Bindi a cikin garin nan da kuma ƙasar baki ɗaya. Matsayinsa ya wuce ka tsaya kana ƙalubalantar shi. Kallonsa ya mayar kan Nina cikin tsira mata ido ya ce, Head girl, zan miki tambayar ƙarshe. Idan har baki bani amsar da ya dace ba, zan kore ki daga makarantar nan, sannan in ba wa kowace makaranta da ke cikin garin nan izinin ƙin ɗaukar ki idan har baki faɗa mana gaskiyar ba. A tsorace ta ɗago kanta, still hannunta na damƙe da mararta, kana idanunta na zubar da hawaye. Cikin rauni ta ce, "A don Allah kada ka kore ni, ka tausaya min, ka ji kaina." Jinjina kai yayi kana ya ce, "Ok, idan ba kya son kore ki, ki faɗa mana gaskiya." Numfashi ta fesar tare da kallon sa Abdallah da ya tsira waje ɗaya ido yana girgiza ƙafarsa. Lumshe idanunta ta yi cikin rawar murya da sarƙewar numfashi ta ce, "Dama duk abin da ya faru shi ne ya sa ni." Kuka ne da ƙarfi mai cike da kunya da karyewar zuciya, sam bai cancanci haka daga gare ta ba. A hankali sa Abdullah ya ɗago idanunsa da suka sauya launi da tsananin ɓacin rai da zafin zuciya, ya tsira mata idanunsa masu dafi da kaifi. Rintsa idanunta inda da suka sauya launi tai, tana jin wani irin zafi da tsanar kanta a ƙasar ranta. Ajiyar zuciya firinsifal ya sauke kana ya ce, "To amma me yasa tun farko ba ki faɗa haka ba? Asali ma sanda abin ya faru Bindi baya cikin makarantar, ko dai wani ne yake ƙoƙarin tilasta miki?" Saurin gyaɗa masa kai ta, hawaye na taruwa idanunta ta ce, "Eh wallahi dama, a'a dama babu wanda ya tilasta min." Ajiyar zuciya firinsifal ya sauke cike da al'ajabi, baki ɗaya ya fahimci babu gaskiya a cikin maganar ta. Cikin son tabbatar da abin da yake zargi ya ce, "Kin tabbata abin da kika faɗa haka ne? Kada ki jawo kanki matsala." Jikinta na rawa ta gyaɗa mishi kai alamar haka ne. Ƙofa ya nuna mata, ba musu ta miƙe da sauri har tana haɗa hanya kai. A nitse ajinsu ta shiga, kallon bencin su ta yi ta ga babu kowa. Alamar Indu da Abida Sa'id ba su zo ba. Kanta ƙasa ta nufi baya can benci ta zauna. Kallon sauran ɗaliban suka bi ta da shi, amma babu wanda ya ce da ita komai kasancewar akwai malami a ciki. Bayan fitar ta, firinsifal ya sauke ajiyar zuciya, baki ɗaya kansa ya kulle da al'amarin. Ya fi kowa sanin wane ne Sa Abdallah da kuma abin da zai iya aikatawa. Ya tabbatar idan har ya rantse to ba zai yi kafara ba akan ba shi da masaniya. Sai dai kuma abin da ya sake sanya shi a duhu, yanda yake cewa komai, kai ya girgiza cikin rashin sanin madafa, kana cike da girmamawa ya ce, "Bundi." A nitse Sa Abdallah ya ɗago kansa da idanunsa da suka sauya launi, sai duk bindi kwalafaci ba za ka fahimci yanayin da yake ciki ba duk bin diddiginka. Ba kallon firinsifal ya ba tare da ya ce uffam ba. Gyara zama firinsifal ya cike da dattako ya ce, "Baki ɗaya kaina ya kulle da kalaman yarinyar nan. Sai dai zuciyata ta kasa gaskata abin da ta faɗa duba da yadda lamarin ya faru, sannan akwai rashin gaskiya tare da ita. Hasali ma baka san komai akan abin da ya faru ba." Miƙewa Malam Sa'idu ya cikin kumfar baki ya dafe tumbinsa tare da cewa, "Yawa dole zuciyarka ta kasa amincewa da abin da ta faɗa tunda kana neman gindin zama. Amma ni lokaci da ta yi min ƙazafi, ai ba tare da bincike ba kuka ayyako min. Sai yanzu da gaskiya ta bayyana shine za a tsaya ƙumbiya ƙumbiya." Cike da isa da kasaita sa Abdullahi ya miƙe tare da sanya hannunsa na dama a cikin aljihu, kai tsaye gaban Malam Sa'idu ya nufa ya tsaya. Wani mugun yawu Malam Sa'idu ya haɗiye domin ƙarfin hali kawai yake. Kallon sakan 5 zuwa 7 sa Abdullahi ya masa tare da yamutse fuska, kana cike da tsantsar izza da ƙasaita da ke ratsa sassan jikinsa ya ce, "Kana da mataki ko hukuncin da za ka iya ɗauka a kaina?" Haibarsa da kwarjininsa ya sa Malam Sa'idu kasa furta komai sai zazzare ido da yake. Murmushin gefen baki sa Abdallah ya saki Sai kuma ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Kana hankali ya juya ya kalli firinsifal tare da cewa, "Yallaɓai, da hukuncin da kake ganin ya dace ka ɗauka a kaina, ka ɗauka a kan abin da yarinyar ta faɗa. A matsayinka na shugaba, ka ɗauki matakin da ya dace, kada ka yi la'akari da matsayi ko kimata, ka ƙi ɗaukar matakin da ya dace. A shirye nake da amsar hukunci daidai da laifina." Ya yi da maganar tare da ficewa daga ofis ɗin, kai tsaye ofis da ke mallakinsa ya nufa. A hankali ya zauna a kan kujera tare da jingina bayansa da jikin kujerar. Wayoyinsa da ke aljihunsa ya cire ya ajiye gabansa, kana ya lumshe idanunsa. Kalaman yarinyar na yi masa sowa a dodon kunnensa, sam bai taɓa zaton haka daga gare ta ba. Shin me yasa ta canja ra'ayinta? Me yasa ta yi ƙarya a kan abin da ba shi ba ne? Ko dai biyan ta ya yi, wata zuciyar ta tambaye shi. A hankali aka turo ƙofar aka shigo, yana ji amma bai buɗe idanunsa ba. Ƙarasawa kusa da shi Sa Auwal tare da jan kujera ya zauna cike da takaici ya ce, "Eh Zamani, me kake, me ke shirin faruwa ne? Me wani yarinyar take nufi da kai ne?" Shiru Sa Abdullahi bai buɗe idanunsa ba, kazalika bai ce uffam ba. Sa Auwal kuwa cike da takaici ya ci gaba da cewa, "Tabbas duk abin da ya faru da saka hannun wannan takadirar mutumin, domin ban yarda da fitan da ya yi ya kira waya ba. Dole akwai abin da ya ƙulla a wannan kiran da ya yi, shi ya sa na so ya yi wayar a gabanmu." Numfashi Sa Abdullahi ya fesar tare da sauke ajiyar zuciya, kana ya buɗe idanunsa da ke lumshe wanda lokaci ɗaya ya sauya launi tamkar na fusatacciyar kyanwa. Ya ce, "Please Auwal, ka ƙyale ni, bana son hayaniya." Sanin halinsa ya sa Sa Auwal juyawa ya fita, Sa Abdallah kuwa lumshe idanunsa ya yi, sai misalin 12:15 ya miƙe kai tsaye nufi inda ya fakin motarsa ya shiga. Direct masallacin da ke cikin barrack ya nufa, baya tunanin zai iya komawa gida ya yi sallah a masallacinsu. Yana isa bakin gate ya danna hon, cikin sauri sojojin da ke gate ɗin farko suka buɗe mishi, bayan sun gaisa ya wuce. Gate na biyu ya nufa, suna ganinsa suka shiga ɗaga masa hannu suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai yake iya ɗaga musu, shi kaɗai ya san me yake ji. Ɗaya daga cikin sojojin da ke bakin gate na biyu ne ya kalli gefensa kana ya ce, "Ikon Allah, kaga irin amsawar da AA Zamani ya mana kuwa?" Jinjina kai ɗayan ya kana ya ce, "Ai kam na lura kamar da akwai wani abu da ke damunsa, don ba haka ya saba amsa mana ba." Wanda ya fara maganar ne ya ce, "Haka ne kam, yau da gobe sai Allah." Daga nan suka rufe zancen ta hanyar ɗaukan wata hira. A natse ya shiga cikin barikin da ke tsare da wasu irin kayan yaƙi da gini na zamani, kana ga wasu bishiyoyi da fulawoyi da suka ƙawata ciki. Kai tsaye inda babban masallacinsu yake ya nufa, ya yi fakin ya shiga masallacin tare da ɗaukan Alƙur'ani mai girma ya shiga karatu cikin Suratul Yusuf da aka kira azahar kafin ya tsagaita ya yi sallah. Yana zaune a masallacin har aka kira la'asar ya yi idar. Cikin rauni Indo ta kife kanta akan damtsen hannun dattijuwar matar da ke kama da ita tamkar an tsaga kara, wacce hannunta ke ɗauke da ƙarin ruwa, fuskarta ta yi fayau kana idanunta a lumshe alamar bacci take. Cikin shashshekar kuka ta ɗago kanta kana ta ce, "Anty Muna, tun yaushe ciwon nata ya tashi ba ku faɗa mana ba? Dubi fa yadda ta rame, ji yadda numfashinta ke fusga. Ummu, don Allah ki tashi." Ta yi da maganar tana jijjiga hannun Ummu. Cikin rauni Anty Muna ta share hawayen da ya zubo mata kana ta ce, "Ni kaina na yi mamakin ramarta lokaci guda. Auta, tun da na zo na lura da akwai abin da ke damunta, amma da zarar na tambaye ta za ta ce min ba komai, yau kuma kawai gani ne ta yanke jiki ta faɗi." Kai inda ta girgiza idanunta akan Ummu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me dakta ya ce yana damunta? Ko dai ciwonta ne ya tashi?"
Kai Anty Muna ta girgiza cikin sanyin murya ta ce, "Tukunna dai Dr. Kamilu muke jira mu ji sakamakon da ya fitar, don babu daɗewa kuka shigo da ya fita." A raunane inda ta sake kallon fuskar mahaifiyarta da ke sauke numfashi akai-akai. Cikin sauri ta sanya hannunta ta toshe bakinta, jin kuka na neman kubce mata, amma duk da haka sai da sauti ya fito. A hankali Imran da ke jingine da bango idanunsa akan Ummu da inda ya fesar da numfashi mai ɗumi, kana ya durƙusa ya ɗago kafaɗarta cikin rarrashi ya ce, "It's okay Indo, addu'a ya kamata ki mata ba kuka ba. Insha Allah za ta ji sauƙi." Kai ta gyaɗa tare da faɗawa jikinsa ta saki marayan kuka, muryar tana fuska ta ce, "Ya Imran, ina tsoron maraici biyu, ina tsoron rasa Ummu kamar yadda na rasa Abba tun ina ƙarama. Ba zan iya jurar rashin ta ba, ba zan iya ba." Cike da rarrashi da kuma rauni ya shiga bubbuga bayanta yana jin yadda idanunsa ke tsatsafo da ruwan hawaye. Anty Muna na shirin magana dakta ya shigo, hannunsa riƙe da files, kai tsaye jikin bango ya nufa ya ƙara ƙarfin ruwan da ke hannunta. A hankali Imran ya janye Inda daga jikinsa ya ƙarasa kusa da dakta ya miƙa masa hannu. Cikin shekar kuka Inda ta ce, "Ya Kamil, ya jikin Ummu? Me ke damunta? Me ya same ta? Me yasa bata farka ba har yanzu?" Duk lokaci da ya ta jero masa tambayoyin, numfashi ya fesar tare da riƙe tafin hannunta a cikin nasu ya ce, "Ki kwantar da hankalinki auta, insha Allah Ummu za ta farka lafiya." A nitse Imran ya gyara murya ya ce, "Dakta, ya jikin nata? Me ke damunta?" Juyawa Dr. Kamil ya ya nufi ƙofa kana ya ce, "Ka same ni a ofis." Kai Imran ya gyaɗa tare da binsa. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.